Fa har yanzu mutanen ƙasar Ghana suna buƙatar addu'an mu. A bisa ƙasar China da kamfanonuwanta da kuma sauran kamfanonuwan wasu ƙasashe da ke zuwa ƙasar Ghana su haƙi ma'adanan su, wato gold. Satin da ya wuce an kwashe kwanaki ana zanga-zanga kan mutanen ƙasar Ghana suna cewa a daina zuwa ana haƙan musu ma'adanai. Ba wai haƙar ma'adanan ne kaɗai matsala ba. A halin yanzu an ce kashi 60 na ruwan da ke Ghana an gurɓata shi a sakamakon wannan haƙe-haƙen da ake yi. Wannan kamar ta gani ruwan famfo ne yake zuwa saboda tsabar gurɓata shin da aka yi. Wannan ma ruwa ne a sakamakon gurɓata shin da aka yi yayin haƙe-haƙe kamar yadda kuke gani. Idan aka koma ɓangaren dukiya da tattalin arziki kuwa, ƙasar Ghana tana asarar kimanin dala biliyan 2 duk shekara a bisa wannan haƙe-haƙen da ake na gold ɗinsu ta ɓarauniyar hanya. Idan muka koma ɓangaren muhalli, alal misali nan waterfall ne a Ghana a 2024, nan kuma shine da yake tare-tare a 2016. Idan ba ku manta ba, ana amfani da chemicals masu ƙarfi irin su mercury da sauransu wajen haƙe-haƙen nan. Wannan chemicals ɗin idan ba ku sani ba ka sha su, za su haifar maka da cutuka kala-kala a jikinka. Alal misali, kalli ruwan da wannan mata ta ɗebo ta tafi da shi gida, ko za ta yi amfani da shi ko me za ta da shi, Allahu alam. Wannan haƙe-haƙen da ake a ƙasar su ba bisa ka'ida ba shi suke kira a yaren ƙasar, ko in ce a garin, da suna galamsey ko galamzi ne. To da haka mutanen ƙasar Ghana, muna muku addu'a da fatan alheri, sannan Allah kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a Afirka baki ɗayan mu. Allah sa mu dace.
A yau Netanyahu ya kira ruwan dafa kansa. Wato inda Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, ya yi ma shugaban China kakkausar warning. Wato ya yi mai warning ɗin cewa kun san cewa China ta kai abinci a Gaza wancan karo. Wato ta sararin samaniya kuma Isra'ila ta bi. Wato inda ya mai warning yau ya ce kai ya sake ya sake bi sararin samaniyar Isra'ila, wato da nufin zai kai wa Falasɗinawa tallafin abinci. Wato ya ce in har ya sake ya sake, to babu jirgi ko guda da zai tsallakewa, duk kakkaɓo su za su yi. A nan take sai muka hango shugaban China ya ce ka san da wa kake magana, ka san ciwon kanka, ya ce ka yi hankali da kanka, ya ce ka san da wa kake magana, ya ce idan har baka sani ba, ni zan yi ma hankali. Ya ce in har kuka sake tallafin abincin da ne nake baiwa ya biyo ta sararin samaniya ko kuka kakkaɓo shi, to lalle za ka gane kurinka. Lalle ya ce lalle za ka gane kurinka. Ya ce don haka ka san abin da kake yi, ka san abin da kake yi, in ba haka ba zan yi ma hankali. To muna fatan Ubangiji Allah ka taimake mu, Allah ka taimake wa'inga mutanen da ke ƙoƙarin taimakon Falasɗinawa, su kuma suna hanawa. Shi Netanyahu gani yake yanzu shi gwaska ne, gani yake yanzu shi gwaska ne, gani yake yana iyawa da China, yana iyawa da China. Muna fatan Ubangiji Allah ka sa mu haka muke so ma, Allah ka sa ya tsokalo China. Ubangiji Allah ya sa su biyo sararin samaniya ya kakkaɓo jiragen nan, wallahi da sai ya gane kure ne. Mu yanzu haka ma muke fata, muna son ne abin nan jiragen su biyo ta sararin samaniya ce ya kakkaɓo su, magani mu ko ga abin da zai faruwa. Muna fata Ubangiji.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwana al'ummar Nijar, Hausawa muka ce sayan nagari mai da kuɗi gida. To, ba mai sayan ba, mai saidawat. Me nake nufi? Ina nufi da cewa ‘yan Nijar, mu mai da hankalinmu, mu karkata, mu ba da goyon bayanmu ga kamfaninmu na gida Telecom. Mu sayi layin gida, mu yi kira da layin gida, mu yi mega da layin gida, kuma a nan sai mu ƙara tura saƙonmu zuwa ga shugabanninmu. Sun sani, mu nuna musu da cewa a shirye muke jini da fata ga yadda suka koya muna kishin ƙasa, to muna so a kamfaninmu na gida su inganta sa ga yadda suka koya muna kishin ƙasan nan. Shirye muke 100% mu ba da goyon bayanmu ga kamfaninmu na gida. ‘Yan Nijar, muka ce ya isa cin zalu da cin karen da babu babbaka da waɗansu kamfanoni na ƙasashen waje suka yi muna, suka yi ma kuɗinmu, suka yi ma arzikin ƙasanmu. Yau 'yan Nijar hankalinsu ya dawo bisa ga kamfaninsu na gida. Wallahi akwai waɗanda muna cikin group da su suka ce kafin satin nan ya wuce, wallahi sun mai da komai nasu a kamfani na gida. Za su sayi layin Telecom, da shi za su yi kira, da shi za su yi mega. Dalilin mi?
Dalilin da kuɗin da suke samu waɗancan kamfuna, ribar da waɗancan kamfuna suke samu gare su, ya zan a kamfanin gida za a same ta. To kenan kun ga wannan kira ne zuwa ga shugabanninmu da su sani kishin da suka koya muna. To 'yan ƙasa yanzu mun gane, hankalinmu ya dawo ga komai namu na gida. Domin haka muke roƙo a gare su wannan kamfanin namu na gida Telecom su inganta sa da sabbin na'urori, su inganta sa. 'Yan Nijar shirye suke 100% cikin ba da goyon bayansu da ganin tsayuwar kamfanin Telecom. Saboda zance ake na ƙasa, magana ake ta 'yan ƙasa, komai ya zamo na ƙasa shine a kan gaba ga 'yan ƙasarmu ta Nijar.